Hayaƙin janareto ya yi sanadiyyar hallaka mutum huɗu 'yan gida ɗaya a jihar Borno. Mazauna ƙauyen Chatta da ke ƙaramar hukumar Wawul na jihar Borno sun faɗa wani alhini sakamakon rasuwar wasu mutum guda huɗu 'yan gida ɗaya a lokaci ɗaya kuma a rana ɗaya kuma a ɗaki ɗaya. Mazauna ƙauyen Chatta dai da ke ƙaramar hukumar Wawul na jihar Borno sun tashi da alhinin sakamakon rasuwar wasu mutane guda huɗu 'yan gida ɗaya. Kafin dai mu shiga labarin gadan-gadan, mai sauraro, idan zuwan ku ne na farko wannan tasha, ku danna mana subscribe, ku danna alamun ƙararrawa domin samo muku wasu labaran ba tare da an bari sun wuce ba. Ba dai tabbatar da alhinin ainihin musabbabin rasuwar wa'annan mutane ba, amma mazauna yankin da lamarin ya faru sun ce suna zargin hayaƙin janareto ne samar da lantarki na janareta. Hayaƙin janareto ne mai samar da lantarki shine ya yi sanadiyyar ajalin wa'annan mutane guda huɗu a ɗaki ɗaya. Majiyoyin da ke ƙauyen sun shaidawa rundunar 'yan sandan jihar cewa waɗanda suka mutun sun haɗa da Yakubu Samanja, matarsa Esther Yakubu da kuma 'ya'yansu guda biyu, Amos Yakubu da kuma Maryam Yakubu. Wani ɗan uwan mamatan dai mai suna Ibrahim Samanja ya ce ya gano faruwar hakan ne a lokacin da ya ziyarci gidan da sanyin safiyar Talata, inda ya samu gidan gaba ɗaya ba a halin da ya saba ganin shi ba. "Na zo da misalin ƙarfe 7 na safe, na yi ta buga ƙofar gidan amma babu wanda ya amsa min, sai da na shiga damuwa a nan take. Kuma daga ƙarshe dole na ɓalla ƙofar, a lokacin ne na ga gawarwakinsu a kwance a cikin ɗakin," in ji shi. Ya kuma ce bayan gano wannan lamarin dai an sanar da hukumomi, 'yan sanda da ma'aikatan lafiya, yadda ba tare da an ɓata lokaci ba suka ziyarci wurin, inda suka tabbatar da mutuwar dukkanin wa'annan mutane guda huɗu. Daga baya dai an kwashe gawarwakin zuwa babban asibitin garin Marama, inda aka ajiye su a ɗakin ajiyar gawawwaki domin adanawa da kuma tantance musabbabin mutuwarsu. Mutanen ƙauyen dai sun bayyana lamarin a matsayin abin da ya dame su, kuma sun ce mamatan kafin nan ba su da nuna alamun wata rashin lafiya ko kuma damuwa kafin mutuwar tasu da suka yi. Sun ce binciken farko da aka yi a wurin ya nuna babu wani alamun tashin hankali, amma mazauna yankin na zargin yiwuwar kamuwa da guba ko kuma shaƙar gurɓatacciyar iska daga wani injin janareta da suke amfani da shi a nan take. Rundunar 'yan sandan jihar dai ta bakin kakakinta ASP Nuhun Daso ya ce tuni an fara bincike don gano ainihin musabbabin faruwar wannan al'amari na mutuwar mutane guda huɗu a lokaci ɗaya. Masu sauraro, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugun janareto, domin fa wasu janaretocin fa kafin ka kashe su, su suke so su ga bayanka. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Tashar Taskar Ji da Kunne ba ta ƙasa a gwiwa wajen ta shiga ta fita ta zaƙulo muku labari. Sai wani lokaci kuma za mu kawo muku wasu labaran in Allah ya yarda. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.